Muna samun fargaba sakamakon yadda za mu ga ruwa ya shiga cikin kaburburan 'yan uwanmu wanda iyayenmu, yayyenmu, ƙannenmu, babu wa'inda babu a wannan babban makabarta. Alhamdulillah, wannan ambaliya tana zuwa kusan duk shekara, amma wata shekara ta fi wata. Kusan shekara 5 baya an yi ambaliya, ko 5 ko 6, an yi ambaliyar da ba a taɓa yin irinta ba. Amma ana yin ambaliyar yana shigowa cikin makabarta ta ɓangaren kudu. To dama dai galibi abin da ke kawo wannan shine datti da ake zuzzubawa a magudanan ruwa, wanda suke muna da ƙaramar kwata yamma da makabartar, muna da ƙaramar kwata gabas da makabartar. To wannan dattin in ya cushe ruwan, maimakon ya shiga ƙwaryar babban rafi, to sai ya dawo baya. Wannan ruwa shi ke haifar da ambaliyar har yake shigowa makabarta. Idan ruwa ya shiga cikin kaburburan, yana ɓuɓɓe makabarburan, amma kamar yadda ake wani bayani wanda mu dai ba mu gani ba, a ce wai an ga gawawwaki sun fito akan ruwa, gaskiya mu a nan makabartar ba mu taɓa gani ba. Amma idan ruwan ya shigo makabarta ya janye, kaburbura za su farfaɗa sakamakon wannan laima da ta nashe gurin. Kuma idan ruwan ya janye, ana zuwa a yi gayya haka a ƙungiyoyi daban-daban suna zuwa, in an samu ƙasa a ciccike wannan gurabu wanda suka wannan kaburbura wanda suka bubburma. Dole duk lokacin da irin wannan lokacin ambaliya ya zo muna samun fargaba gaskiya, musamman ɓangaren gabashiyar na akwai wata lambatu wadda take tana da girma sosai. Ruwan da take ɗaukowa ya wuce misali, yana cika har ya zama yana shafan kaburburan da ke bakin gaba-gaban nan, har wasu kaburburan ma tana zaizayar su. Muna kira a dubi Allah, a dubi girman Allah. Wannan makabarta ba mu da wata makabartar da ta kai ta arewacin arewa gaba ɗaya, babu babban makabartar da ta kai makabartar Bashama. To a zo a duba gurin nan, ko gwamnati ko wani wanda zai yi sadakatu jariya, a yi wa gurin nan irin wannan kankaran da ake na gefe da gefe, wanda in an yi wannan kankaran, insha Allah ruwan nan in ya zo ba zaunawa yake ya zauna a gurin ba, zuwa yake ya wuce. Amma in ya wuce, kafin ya wuce yakan zaizayi wannan gurare. A dubi wannan guri, gidanmu ne, makomanmu ne na ƙarshe, da mai kuɗi da talaka da mai mukami da mai mulki da mai sarauta da kowane iri, ƙarshen gidanmu kenan.